Kasa idan ka taɓa wayan Samsung, sai su ce maka ai ga baki ɗaya wayoyin duniya wayan Samsung aka fi siya, ai ko a global market ma mu ne kasuwan wayan mu yake gaba. Amma bari mu faɗa maka mu gaskiya, irin wayoyin Samsung inda yake ci gaba da siya fa ba manya-manyan wayoyin Samsung bane, ma'ana ba flagship bane, ba S series bane. Wayoyin da aka fi siya su ne wayoyin A series, su ne ɓangaren wayoyin da ma ya saka aka san Samsung a duniya sosai. Amma menene asalin abun da yasa ake yawancin siyan wannan S series ɗin? To bari faɗa muku. What's up, curious guys? Yau za mu yi magana akan S series. Sannan kuma daga farkon ganin S series za ka yi, za a ga kamar sunayen ai gaba ɗaya simple ne. A A35, a A06, a A12, a A57, a A72. To amma kuma bari da rikita ka. Ko kasan cewa wayannan lambobin baya nuna lokacin da aka sake su? Kamar misali S21 ƙaramin S22 ne, sannan kuma S24 ya fi S23. A nan fa ba haka bane. A A series ba sanya suke bada lambobin ba. Amma bayan karya muku yadda za ku fahimta. Saboda idan akwai wani series na waya wanda ya ci gaba da rikitar da mutane, to Galaxy A series ne. Amma kuma idan ka lura, za ka kalli yana da nambobi ne guda biyu, ma'ana namban farko da kuma namba na biyu. To bari mu yi magana akan namba na farko din. Misali idan ka kalli Galaxy A series, ya fara da A0. To ko me yake gaban zero nan? Wannan zero din da ya nuna, an ya nuna maka cewa kamar misali base level phone ne, kamar misali shine mafi kankanta a A series. Ma'ana ko A09 ka siya, duk da cewa a za ga nan baka akwai 9 a ciki, wannan kuma nashi babu 9 a ciki. A'a, ba haka abun yake ba. Wannan zero din yana nuna maka entry level din ne, yanda aka mai da hankali wajen ganin wayan ya fito mai kyau, sannan kuma abubuwan da aka ba wayan saboda wayan ya yi feeling premium, wayan ya yi kama da babban waya, ya yi kama da wayan masu kuɗi da sauransu. To idan ka kalli zero ya zo a gaban A din, ma'ana sunan model na wayan ka din, to haka ya nuna cewa wayan ka shine mafi kankanta a A series. Saboda haka A0 da kuma A1 su ne kamar basic entry level, sannan kuma shi A2 shine kamar slightly better, ma'ana ya dan fi A0 da A1 din. Haka A3 ya fi A2, haka A7 ya fi A5 da dai sauransu. Wanda shi wannan kafin Samsung su yi discontinue nashi, ma'ana kafin Samsung su tsaya da daina buga shi, shine ma kusan flagship killer ma na Samsung. Ma'ana shi zaka ma iya cewa kamar S series ne mai arha, saboda shi kamar in ka lura kalli kamar premium mid-range phone ne, kamar an baka flagship phone ne a farashi mai sauƙi saboda abin da wannan wayan yake iya yi. Amma sai dai idan ka curious guy ne, za ka yi noticing, ko kuma in ce za ka yi la'akari da cewa an cire number 4 da kuma number 6. To shi number 4 din an cire shi ne saboda a bangaren Asia yawanci number 4 ana a ɗaukar shi ne a matsayin kamar number rashin sa'a, saboda shi karan kanshi kalman 4 din da yaren su yana da kama da kalman mutuwa ne. Ma'ana dai kamar idan za a kira mutuwa da kuma za a kira number 4, kusan suna ɗan kama ne haka. To shine abin da ya sa za ku kalla da yawa daga cikin kamfanuka ba sa son aiki da number 4, amma shi kuma number 6 ban san dalili ba, sai dai idan curious guy ya sani zai iya faɗa mana a comment section. Sannan kuma zaka ce me yasa kake gani kaman A50 kaza ya fi A70 kaza yanzu? Eh, saboda shi A70 kaza din an daina yin shi, ma'ana dai Samsung sun fara gyara wayan, yana nan kamar irin premium mid-range phone ne haka, amma sai aka zo aka daina yin shi gabaki ɗaya, wanda ni ma ban san menene dalilin ba. Amma kuma A50 kaza din sai aka ci gaba da yin shi. Saboda haka yanzu a A series lineup, A50 kaza din shine babban A series phone gaba ɗaya. To bari mu fara duba wayannan ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma ka gane wani waya ne daidai da kai, ma'ana idan kana so ka saya Galaxy A series kenan a shekarar nan. Sannan kuma duk wayannan wanda zamu yi bayanin su muna da su, idan kana so ko sabo ko kuma second, za ka yi min magana a cikin DM nawa. Idan muka duba Galaxy S0, kamar yadda na gaya muku cewa shine basic entry level, shine wayan da kawai zaka siya idan kana neman wayan da yake aiki kawai. Wayan da dai zai amsa maka kira, zaka shiga WhatsApp da shi, sannan zaka ɗan yi wani ƙaramin scrolling babu stress. Saboda dai shi ba zai maka yadda kake so a manya-manyan applications ko kuma games ba. Sannan kuma kyamarar shi basic camera ne kawai, ba wai kyamaran kare mutunci ba ne. Sannan kuma yana da 5000 mAh battery wanda zai iya saka idan ka caji daga safe sai kuma yamma. Sannan kuma wayan da zan ba ku shawara ku saya a cikin wayannan lineup ɗin gaba ɗaya shine ɗaya daga cikin babba a cikin wayannan lineup ɗin, wato A06. Idan muka duba A1 tier kuma, ya ɗan fi A0 tier kaɗan, sannan kuma shi ma yana da basic cameras ne. Misali mu ɗauka A17, wanda shi kuma shine kusan babba a cikin wannan lineup ɗin, saboda yana da AMOLED display, yana da 5000 mAh battery, sannan kuma yana da camera irin kamar 50 megapixel main camera, yana da 2 megapixel macro camera, yana da 5 megapixel wide camera, sannan kuma yana da 13 megapixel front facing camera, wato selfie camera kenan. Sannan kuma yana da Exynos 1330, wato processor da yake jikin shi kenan, wanda hakan zai baka dama ka yi scrolling a cikin social media ba tare da wani rarrakewa ba. Sannan kuma zaka ɗan yi abun ka ɗaya biyu Ba tare da stress ba. Idan muka duba A2 tier kuma, wannan shine wanda yake gaba da A1 tier. Sannan kuma babban waya a wannan lineup din shine A26, saboda A26 yana da 6.7 inches Super AMOLED display, sannan kuma yana da 5000 mAh battery wanda zai iya saka kai awa 17 kana aiki da wannan wayan ba tare da kai cajin sa ba. Yana da 13 megapixel front facing camera, yana da 50 megapixel wide camera, yana da 8 megapixel ultra wide camera, sannan kuma yana da 2 megapixel macro camera. Sannan kuma wannan 120 Hz refresh rate nashi din zai ba ka dama ka iya buga irin kaman ƙananan game haka smoothly ba tare da wani matsala ba. Amma kace zaka buga irin su PUBG ko irin su Call of Duty ko irin su eFootball, za ka iya samun matsalar lagging da dai sauransu. Sai kuma na gaba, wanda shine A3 tier. Babban waya da zan baka shawara ka siya a wannan lineup a 2026 shine A36. Wannan A36 din shi ma yana da 6.7 Super AMOLED display wanda yake da 120 Hz refresh rate, sannan kuma yana da 5000 mAh battery, yana da kuma Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3, wanda haka zai baka dama fa ka iya shiga application ka fito, social media scrolling, wani abubuwa ka duka zai gama maka shi smoothly a wannan 2026. Yana da 50 megapixel main camera, yana da 8 megapixel ultra wide camera, yana da kuma 5 megapixel macro camera, sannan kuma yana da 12 megapixel front facing camera, wato selfie camera kenan. Sannan kuma yana supporting na kusan 45 watt fast charging, wanda zai iya maka charging na wayanka daga 0 zuwa 100 a awa 1 da minti 20 kacal. Sannan kuma yana da IP67 water and dust resistance, wanda hakan zai iya saka wadan wayanka fada a cikin ruwa ko kuma wasu kura ba za su shiga wayanka ba. Shi ma idan kana son shi Dubai, UK ko kuma sabo, za ka yi mana magana a DM namu. Sai kuma na gaba, wato A5 tier kenan. A wannan A5 tier din, ɗaya daga cikin babban wayan da ni zan baka shawara ka saya a nan shine A56, saboda A56 yana da shi ma Super AMOLED display, yana da 120 Hz refresh rate, yana da 5000 mAh battery, yana da strong chipset, ma'ana a performance ba ka taba jin shi yana rikewa ba. Sannan kuma shine irin wayan da zaka siya idan baka son cire kuɗi kuma kana son aiki da waya sosai. Sannan a wannan lineup din har yanzu bar manta da A52 ba, wanda ya kasance ɗaya daga cikin wayan da A5 tier lineup suka sake mafi ƙarfi ko kuma mafi juriya, ko kuma in ce maka mafi daɗin aiki gaba ɗaya. Duk da cewa na baka shawaran ka sai A56, amma kuma idan kana so ka je wa A52 ma zaka iya zuwa, saboda shi ma best option ne, saboda har yau yana ɗaya daga cikin wayan da zaka siya ka yi amfani da shi a 2026 babu stress a A5 tier lineup. Sai kuma na ƙarshe a Galaxy A series lineup, wato A7 tier. Shi wannan A7 tier din, Samsung sun zo sun daina yin shi, ma'ana sun zo sun daina ci gaba da kirkiro sabon shi. Kuma ni zan iya gane dalilin da yasa suka yi hakan, saboda wannan wayan shine za a iya kira da suna flagship killer, ma'ana dai shine wayan da idan mutane suka gane shi, mutane za su daina siyan manyan wayoyin Samsung, saboda zai kawo maka abubuwan da manyan wayoyin Samsung suke yi a farashi mai sauƙi. Ana iya kiran shi da suna premium mid-range tier, saboda shi kadai ne zai baka wannan flagship experience din. Sannan kuma wannan lineup din, babba daga cikin wayoyin su kafin su dakatar da ci gaba da yin shi shine A73. Wannan A73 din yana da babban battery a cikin shi, sannan kuma yana da Super AMOLED display da ɗaya daga cikin screen ɗin da Samsung suka taɓa yi mai haske sosai, wato higher brightness. Sannan kuma yana da 12 megapixel ultra wide, yana da 108 megapixel main camera, yana da 5 megapixel depth camera, yana da 5 megapixel macro camera, sannan kuma yana da 32 megapixel selfie camera, wato front facing camera kenan. Shi yasa zan iya kiran shi da suna budget friendly S series, saboda abun da wannan waya yake offering har yau akwai mutane da yawa da suke amfani da shi. Sannan idan kai ma kana so ka mallaki ɗaya, za ka yi min magana a DM nawa. Sannan kuma yanzu da fatan ka gane A series, sannan kuma duk lokacin da ka je A kaza ba zai confusing naka ba, saboda yanzu ka zama curious guy. Kai dai bar wasa, nemi ilimi, yalla bai.